Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.
Ranka daɗe. Jiya a jiye-jiyen labari na ji labarin cewar hukuma ta ce kowane gari sai an karɓi haraji.
Ƙwarai kuwa.
Wakili, na'am, kaji. Ai hukuma ce ta ce kowane gari sai an bi an karɓi haraji ta hannun dagacinta.
Ka san mu mabiya baya, ranka ya daɗe, gani.
Ya baki, ina ranka ya daɗe. Wadi yayi.
A'udhu billahi, ranka ya daɗe. A'udhu billahi. Ranka ya daɗe, tarihi ya riga ya nuna duk mutumin da ya ce wa'adi, ranka ya daɗe, kwanta dama kenan. Mu kuma ba za mu so ka kwanta dama ba, kana da amfani a gurin mu, ranka ya daɗe. Duk da dai ane maka bita da kulli, kai baka neman yabawa kowa, ta Allah kake nema, ranka ya daɗe.
Gaskiya.
Ko kana neman ya kwanta dama kenan. Mu kuma ba za mu so ka kwanta dama ba, kana da amfani a gurin mu, ranka ya daɗe. Duk da dai ane maka bita da kulli, kai baka neman yabawa kowa, ta Allah kake nema, ranka ya daɗe.
Gaskiya.
Ko kana neman yabawa wani.
Shabaki.
Gani nan, ranka ya daɗe.
Ba ta mutane muke ba.
Gaskiya ne.
Ai mu yanzu duk abin da zaka wai shige da fice, me yawa zaure, me yawa zaure?
Ba abin da iwa, ranka ya daɗe.
To wani babu ba shekara 1 ba, ba shekara 2 ba, ba shekara 20 ba, ba 30 ba.
Gaskiya ne, ranka.
Dan ka fito kana wata magana ma ne yanzu akai na ai kai ai banza.
Na sani, ranka.
Ne maka maganar wa'adin jin daɗi na ya.
Allahu akbar kabir.
Ranka ya daɗe. Ni abin da na gani, ai ribar jaki nisan kwana.
To.
Duk girman sa mai amfanin sa. A more shi.
Na ce ta sa na zo gurin ki. Ke da ganin fuska ta kin san babu sha'anin wasa a cikinta. Na zo ne gadan gadan akan magana aurenki. Kuma ko mata na da na aura guda uku nan na gida, ba wacce na je mata sau biyu, zuwa ɗaya nake yi. Idan magana za ta yi maka kashe magana ni da ke, zai turo magabata a zo a yi magana. Ba sai ne ta zirga-zirga ba, ni ba yaro ba ne. Saboda haka ina so in ji daga bakin ki i ko a'a, magana ce guda ɗaya, amma ki tana irin ƙaunar da nake miki a zuciyata. Kwana da kwanaki, duk lokacin da kika zo shigiya ta ƙwar gidana na ganki, ko ina bakin masallaci a zaune kika zo shigiya, za ki ga na sau carbi, ke nake kallo, saboda ƴan sumulmulan yarinya ce ke.
Na ji. Ma sai na yi shawara gaskiya.
Kamar ya shawara, kamar wacce aka haifa a Majalisar Ɗinkin Duniya.
A'a to ai irin wannan maganan ka san dama sai da shawara. Kar kuma in zo in yanke shawara ka ɗauke ni wata maƙaryaciya ko mayaudariya.
Ga ni ga ki gama magana kawai a sa ranar biki a yi gaba ɗaya haihuwa da hanji, kuma ki tsaya ki neman kwano-kwano. Kar ki man haka.
Wannan shiri da kuke gani shiri ne mai ɗauke da nishaɗi da kuma barkwanci.
Ina tabbatar miki. War harajin nan mu ne za mu karɓa mu kai wa gwamnati.
Alhamdulillah. Kaka ta yanke saƙa.
Saboda kwanan nan za ki dinga ganin fuskar ki a cikin miyar da kika yi a gidan nan.
Kamar in yi buɗa mai gida. Dama ɗan abin da muke samu ba isan me yake ba, mai gida.
Kai, kai.
Ha, amma na ji daɗin wannan labari da ka zo min da shi
Yanzu abin da ke so da ke. Wasa baki zaki. Da adashi zaki shiga.
To.
Saboda haka ki kwantar da hankalinki, kwanan nan zaki sake hawa ɗin ɗin. Allah wallahi.
Mai gida na, wallahi kamar in maka buɗa nake ji. Nan gaba sai hakimi.
Ah, ki dai. Zan sa a gyara ɗakin nan. Za mu fito ta ƙofar garin ɓarin.
Me za ka yi da amarya?
To kuma saboda Allah yanzu a daga ina dagaci ki dinga zama da mace kamar tocila.
Dan ka samu na maka addu'a wannan abun arzikin ya shigo shine har za ka riƙa yi min zancen amarya? Wallahi sai in ci gaba da addu'a duk abin da aka kawo ma ya.
Kwantar da hankalinki, ba za a yi ba. Za a yi ba, shikenan.
Ko kwanta arzikin ne kaɗai za ka ce wa amarya, me za ka yi da amarya?
Kwantar da hankalinki ki girman Allah.
Ba ba na son haka wallahi.
Dan Allah ki kwantar da hankalinki.
To madalla.
Ya shirya tsaf domin fara cutar da mutane da zummar karɓar kuɗin haraji.
Za a ga aiki. Eh, farin aiki za a gani. Eh, tun da gwamnati ta ce tana neman a karɓi haraji.
Eh, Eh,
to ya ko za a karɓi haraji. ba dare ba rana. In yi da damuna.
Eh, yawwa,
inda duk mahaluki yake a garin nan.
Eh,
ya biya haraji wallahi.
Yawwa.
To, eh, ranka ya daɗe. Mu fa duk abin da ka samu a kansa za mu tafi, ranka ya daɗe.
Eh,
babu canji kuma ba gudu babu ja da baya, ranka.
Eh,
to maganar haraji, ranka ya daɗe, akan me za a karɓi haraji?
Eh.
Aka ji ka sha mace. Eh, Allah na tuba an san gaban azimi ko tukunya gidanka. Eh, ko tukunya gidanka in ka tsaya ka duba ai ba zaman banza take ba.
Eh,
gaskiya ne ranka ya daɗe. To sai ka duk tukwanen da suke garin nan. Eh, kowanne sai an biya ma haraji.
Yawwa, eh.
Kai akuyar gidan mutum. Eh, akuyar gidan mutum. To a ce a biya mata haraji.
A ranka daɗe. Ranka daɗe, kwanan nan fa aka gama kusha-kushi na dabbobi. Yi mara tsuntsaye a baya. Kuma aka zo aka yi kusha-kushi na dabbobi na gari. Yanzu dabbobi nawa aka rasa a garin nan? Yanzu aka ce su biya haraji, kana ga ba ta da hankali ba?
Waziri.
Eh?
Ina da magana.
To.
Allah ya sa ka fahimce ni. Shi magana kusha-kushi da aka yi.
Eh.
Tun da kake akwai wanda ya taɓa ɗauko nono ko da rabin ƙwarya ne ko da ludayi biyu ne.
Eh.
Aka daka maka 'yar fara-faran nan aka aika ma gidanka. To kai kake jin tausayin mutane, mutanen yau su kuma ba sa jin tausayin kansu.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne, Shamaki.
Yawwa, eh.
Eh. Da ni da ku gaba ɗaya, eh, mu haɗu gaba ɗaya aikin nan tare za mu yi.
Yawwa, eh.
Ko ba gaskiya ba?
Eh.
Yawwa.
Ayai.
Ku mora ni ma in mora.
Gaskiya ne, ranka ya daɗe.
Magana fa ta yi, alaji.
To iyakata dai ku kaɗo ni kuma zan tare tare.
An gama, ranka ya daɗe.
Dan.
Shirin barkwanci cikin wani salo na nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa tare da azzalumin mai gari.
Dan da muka ba ka.
Mutane sai an dinga sallama, an dinga sallama. Ba kwa fitowa?
Eh, dama dai dama zan fito yanzu.
An gani.
Eh, yaro ne yake sha'awar kiwo na so masa kuma zan mai ta kasuwa yanzu so zo wasu yayi.
Wato har ka je kasuwa ka sayo kaza. Ba ka shi ma shigo da ita garin nan ba a sani ba ma ko?
Yau wa zai
A to gigi ka zo sha. Wato yanzu kai ka je ka so kaza baka san halinta ba, baka san dalilin da yasa mai ita zai sayar ba. Ka je ka sayo halin ita wannan sarkin cako ce da zo ta lalata kajin anguwa ta koya musu cako. To yanzu wannan din an mata haraji?
Haraji?
Eh.
Yau wakili, haraji ai ba a fara ba tukuna na gwamnati, ai ba an ce za a yi ba ne.
To haka kace ko? Haka kace? A'a, kai ka faɗa da bakinka ba a fara haraji ba a garin nan?
Na gani.
Wannan magana kamar ka faɗa a gaban dagaci, ka kusan halin dagacin garin nan. Mafi sauƙin zance, wanda ya fi kowanne sauƙi, ka ba da wannan kazar a madadin duk kayan da yake cikin gidanka, kuɗin haraji ne, a kai wa dagaci ya ganta in taimar a soya mar.
Wakili.
Na'am.
To ka san wannan kazar ta yaro ce ba ni me zan ga wa yaron?
Da kai da yaron nawaye duka? Ba dagaci ba ne? Eh?
To yanzu dai ba yanzu shikenan ba abin za a yi.
To shikenan, riƙe kaza.
Yalla ba haba wakili, haba wakili. To ai ba haka da kai.
To me kake so a yi?
A taimaka mu wakili. Sai mu haƙura a kai wani labai wannan kaza sai a bar ta haka a matsayin harajin.
Maganta?
Cewa suke ma kwai take yi.
Ita bai kai ba.
Ai kwai take aka ce.
Gaskiya ka ba da nan. Sai ka ba da kuɗin magi.
Wakili, ni ba na kai.
Ranta ma, ranta ma. In ka ce ranta ma sai ranta ma.
To ba yawa dai ko?
Ba yawa.
To shi
Ya wuce fan ɗaya?
Shi ke
Eh, kuma muddin wannan magana da muka yi ni da kai ta je bakin wani. Wayyo.
Haba wakili.
Wayyo.
Haba wakili, ka gani.
To na cikin baki mafitar zance. In dai baka yi masa saiti ba, wata ran sai kayi ladama ko ka ji kunya. Kayi barin zance. Allah kayi barin zance.
Mutane da yawa na zargin dagatai da masu unguwannin ƙauye na amfani da kujerarsu wajen cutar da al'umma da kuma zalunta su ba gaira ba dalili.
Bai taɓa tashi ba. Da ni da Alhaji Musa ke ta tsoron.
Musa Jidda toran giwa. Kallo gari ya sama bara ban mai ƙarfi. Musa Jidda sai wa ta rana labarin ko dare ko. Ai ba gwada dan ba, rufiya nake yi.
Rufiya?
Rufiya nake yi, wallahi rufiya nake yi. Rufiya nake. Bai fa ko dan tarko.
Eh.
Fa ko na kai?
Eh, tsoho mai wayo. Mai gudun haraji. To Allah ya kama kai. Eh? Haraji muka zo karɓa.
Wallahi babu. Ba da abin da zan iya biyan haraji. Wannan dai girman da kake gani ba kayan 2,000 a ciki.
Wa?
Wallahi.
Ai dubu wai kuma 12,000 za ka biya haraji.
12,000?
12.
Wallahi ne kamar tsawa ta haɗo min. 12,000 a barin nan. Barin garin nan ya ban biya, wallahi barin garin nan ya kama ni.
A daman za ka.
Ka san Allah. Garin nan zan bari mu ba zan tafi gurin dan adalan Mubi fari mai fara aniya Alhaji Musa Jidda damuna ba ka mugunta.
Shi ma ya biya haraji. Ko yana Mubi ya biya haraji. Tunda ya san ka. Ba dai ya san dan garinmu ba?
Ya sani.
To shi ma sai ya biya haraji, sai dai ka tsallaka Kamaru. Can ne ba in ƙasar ba ƙasar mu ba, ba Najeriya ba.
Gidan fa da nake ciki wallahi Musa Jidda ne ya siya min shi.
Za mu ƙwace.
Kuma mata na uku.
Ka faɗa masa za mu ƙwace.
Dan abin da nake samu a shagon nan, kai ka san me a cikin shagon nan.
To menene a cikin wannan shagon? Mun san dukiya ce, akwai kujerar mata.
Eh.
Akwai kabewa.
Haka ne.
Akwai albasa.
Haka ne.
Akwai bulugari.
Haka ne.
Sai ragaya.
Akwai ragaya, akwai tsintsiyar laushi da ta kwakwa. To gaya min abin da zan siya jaka guda ma a cikin waɗannan.
Buhun goruba fa.
To goruban nan nawa nawa ce?
Nawa nawa ce?
Ce haka ake siyanta. Yanzu ka zo ka ce min 12,000 zan biya haraji, Allah garan bagarin, ko kuma ni ka ɗauki shagon ka tafi da shi, abinda kuka je kuka yi lissafi da gwamnati sai a kawo min ciko.
A
Sai a kawo min canji.
Wannan kuma naka ya rage naka. Ka biya haraji ka zauna lafiya.
Wallahi Musa Jidda yana da babban bako, wallahi can zan yi.
Ai shi ma ba zai karɓe ka ba.
Wallahi zai karɓe ni.
To bari kafin Musa Jidda ya karɓe ka, mu mun san yadda za mu yi da kai.
Shi fa ba ran gaya maka ji, wallahi inuwa ne shi ba shi kyamar kowa.
Wa amma Ta giginya ce.
can zan tafi. A'a Wallahi ba inuwa Allah ba Wallahi.
Allah inuwa giginya ce. Allah inuwa giginya ce. Mu saraki ne. Mu je mu ga matan naka da ƴaƴan naka guda nawa ne a lissafa su su ma su biya haraji.
Eh, gaba ɗaya kenan.
Gaba ɗaya ba har kana kiwon agwagi ba?
Ina yi, ina yi. Kwanan nan ma ɗaya take kwanci har aka ce wai sai na sai da ƴaƴan, na ce ba zan siyar ba, aka ce yaushe za ka sai da su, na ce sai na fara ɗora musu talla.
To To idan ba su ɗau talla ba za su shiga tallan mai gari.
ƴaƴan agwagwai. Tallan mai gari.
Tallan mai gari.
Sai na ji bambara kwai.
Abin mamaki, wai dama haka ake karɓar haraji ko kuma duk a cikin salon barkwanci ne?
Ya gajiya, muna lafiya? Ya himma? Ya ƙoƙari? Madalla yalla bai. Kuɗi.
Na?
Kuɗi.
To ai baka yi mun bayani sosai ba.
Zan zo kawai in ce ka ban kuɗi, bahi nake bin ka? Ko ajiya na baka? Hakki za ku bayar na haraji.
Haraji?
Kwarai kuwa.
Ina cewa ni ai na yi wani abu yalla ko ba ga maka ba.
Ka yi me?
Nan abokin aikin ku zo na ba kaza. Na kuma in ce amma mutum kuɗin haraji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan shine ake kira ka ci amanar ƙasa, ka ci amanar doka. Dan me zaka je ka ɗauki kuɗi ka je ka ba wani zamar ƙeƙato? Haka aka ce ma? Wace shaida ya baka? Kawai ka ɗauki kaza ka bahi. To hukunci dole dole hukunci ya taɓa ka in baka san hukunci ba.
Ai ni gani ne kamar duk ɗaya tun da dai abin kuɗi ne, kayan A shi ba zai ka masa.
Mai gari ka danka kuɗi? Ni ka danka kuɗinka? To ka fita daga abin da ake so.
Abuwa.
Wace irin afuwa zan ma?
Ina kake
Me kake riƙe ni? Ba ni da hurumin da zan shiga gidanka in je in duba abubuwan da za a biya haraji? Ba ni da iko?
A gidan zuwa daga ni sai iyali na.
Ba ka da abubuwa su turmi su ice duk ba za a biya musu haraji ba, ba a ƙarƙashin ka suke ba, su tsintsiya.
To ko sai ka shiga?
Ba zan shiga ba.
Ba me ka kuke haka?
Nan a ƙarƙashin fado yau in muka ga dama gaba ɗaya za mu iya cewa nan ya zama kango.
Wai ƙoƙari kake ni na fi so ka tsaya a nan.
In tsaya wai kai ma mai anan ɗin ka riƙa cika ni. Wai me yasa sai kun wa mutane tawili? Na ce kai mun tawili, tawizi za kai?
Ka ga kana yi mun zaman lafiya. Dan Allah ka hakura ka je. Sai ya san wani abu ne daban ba da kuɗi ba ne ba amma ka shiga cikin iyali na.
To in can ɗin ne mu je can ka biya.
Zan je, zan je.
Mu je.
Yanzu za mu je.
In ba ka so a shiga ƙwarai kuwa. Mu je.
Yalla bai.
Na'am.
Dan Allah ka fahimce ni.
Na fahimce ka.
Ka san rayuwa ce komai ana buƙata haƙuri ko? Allah da Allah. Ka dubi yau ko ba gaskiya ba.
Ku kullun talaka kullun maganarsa a dubi yau. Ku ki ku dubi Allah kuma.
Ba gani.
A dangwali yawu baka taɓa ƙirga miliyan 1 ba. Kuma kawai ku tafi kun je kun shiga wuta. Wai me ya kai ku? Me?
Hakuri da wannan.
Me yau kake junkuliya? Amana zan ci?
Ba yawa ai.
Zalunci zan? Kana dunkula kuɗi haka kana miƙa min sai ka ce wani abin nan.
Dan haƙuri za ka ba su da yawa ne. Yalla bai.
Ban fa gane wannan ba.
In haƙuri saboda gaba.
Ni ne kake so?
Abin da ke so wannan ka san ka dai kaga idan mun je can duk abin da ya bayar ma kai ba za a ba komai ba, wannan kuma shine rabanka daga nan ka so ka.
Ni me yake damun ka ne? Me yake damun ka na ce zaka bani kuɗi a matsayin me?
Ina ciwon ido fa.
To.
Ina ciwon ido wallahi.
To. A matsayin me wannan?
Wannan kawai dan ka san ka ne. Ka ga muka san baka da kaso abu. Ko ba gaskiya ba. Yau.
Abin da nake da buƙata da kai daga yau sai yau zan karɓi wannan ni da kai ne, kuma ban ce ka gaya kowa ba.
Wallahi.
Ka fahimce ni? Idan na ji a hirɗinka ranka sai ya ɓaci, sai nema wulaƙancin duniyan nan.
Ni yaro ne?
To, wannan kaso ne shari'a ce.
Yawwa.
Ka gane?
Baki alaikum.
Yawwa. Kuma in ka tashi ba da kuɗi daga mai gari sai ni wakili zaka danka kuɗi.
To shikenan.
Kar ka je ka ɗauki kuɗi ka ba wani zamarki.
Ba zan yi ba.
Shige ciki.
Na gode.
Yawwa.
A gaishe da Allah.
Je ka.
Zan yi labar.
Harajin jangali. Harajin jangali.
Yawwa. Ya. Nan na ajiye.
Wa alaikum salam.
A har yanzu ba ka haɗa min injin nan ba.
Wallahi, wallahi ka san al'amarin mai sana'a goma. Maganin mai gasa. Ka yi haƙuri an jima Allah da na gama haɗa Allah. Kaga wannan notin shi aka nema aka rasa kwata kwata. Dole sai da na aika yanzu an ce za a kawo mun guda ɗaya.
Allah da an jima fa kan na dawo na samu.
In Allah da zaka samu.
Wurin wurin Wani ka san ni ma ta kasuwa.
An haɗa ma insha Allah. Gaskiya ne, gaskiya ne wallahi, gaskiya ne.
Dan Allah fa a taimaka a haɗa mu.
To masha Allah za a haɗa shi yanzu yanzu nan Allah ya yarda.
To.
Yawwa.
Wannan shi ake cewa tsantsar rashin adalci da rashin tsoron Allah a cikin wannan gari.
Kai da wani kana magana ne?
Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara lafiya.
Ya aiki.
Ranka ya daɗe.
Madalla.
Alhamdulillah.
Madalla. Yawwa.
Masha Allah.
Ban Allah.
Ranka ya daɗe.
Ina gajiya.
Ba gajiya ranka ya daɗe.
Haraji.
Harame.
Haraji. Kai.
Ranka ya daɗe.
Ba ka jin rediyo ne?
A'a.
Baka ji ba hukuma ta ce kowane dagacin gari ya karɓi haraji a gundumarsa. Baka ji wannan ba?
Ranka ya daɗe ban ji ba.
To shikenan. Kadara baka ji rediyon ba.
Na'am.
Yanzu ka ji mun ce maka haraji?
Eh, ka faɗa.
To biya, biya.
Yanzu na buɗe. Kuma kaga bayan buɗe wannan da na yi sisin kwabo ba yaron da izo su yi alewa.
Kai. Saraki ba sa son surutu da yawa kuma su ma ba sa magana da yawa. Dai suke faɗa kuma ta zauna.
Ladi shi dan Allah dan Annabi kaga.
To ai tunda Tunda na kwana ban sani ba.
shiga kantin nan. Ba za ka biya ba kenan.
A ni din me na isan ce ba zan biya ba.
To ka fito da bakan leda a sa wannan injin da shi za mu tafi.
A ranka daɗe inji akwai mai shi yanzu nan ya zo.
Za mu bi shi har gida mai inji.
In haɗa masa.
Za mu bi shi har gida mai wannan injin. Yanzu kai tukuna za ka biya ko ba za ka biya?
Zan biya.
Shiga ciki.
Za a yi.
Mu je mu je mu je lissafa. Mu je mu lissafa. Ranka daɗe. Eh, ba ko ma menene.
Wannan dai da kake gani zalunci ne da tsantsar son zuciya, ba karɓar kuɗin haraji ba. Amma kuma yaya ne?
Amma alaika salam. Yawwa sanu. Ya gajiya, ya gida.
Ya ana haƙuri.
Amin, amin, mun gode. Mun gode. Allah ba da lada. Saka da alheri. Mun gode, mun gode. Huta lafiya. Mun gode, mun gode. Allah ba da lada. Ka gani? Da wannan ka sani, da wannan baka sani ba haka zai zo mata aziya. Kaga haka rayuwar take. Wata rana da kai, wata rana babu kai. Ha? Abu alaikum salam. Malam lafiya?
Mai gari na. Yo Allah.
Lafiya ne?
Kai.
Wayannan al'umma ina ka samu su?
Ranka ya daɗe, wallahi ƴan uwana ne suka zo mu.
Ka saki kanka gambaran ranka ya daɗe kake tagumi.
Allah bai ɗan uwansa ne mu da.
Ranka ya daɗe kana tagumi?
Mun zo
Ko zagin sa za ka yi. Na ce ko zagin mai gida za ka yi.
Me ya kawo haka? Me ya kawo haka kai kuma malam?
Kai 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 kai
A'a.
Da bakinka a gaban hukuma kake anan. Nan gundumar mu ce nan.
Kai. Haka muka da kai?
Ranka ya daɗe, ai wa'annan gaisuwa suke.
A gaisuwa suka zo haka muka yi da kai. To, haka akwai matsala.
Ba ka ga yan labai ƴan uwansa ne kai. Eh, da ka
Da kake nuna da yatsa?
A'a, shi nake nuna ɗan uwan na, shi nake nuna.
Wanka ne?
Eh, yayanmu ne.
A hakan?
Daga kauye muka zo, mun zo taya hiji mamu.
Nawa kace za nawa ne suka biya?
Ka ce in ƙaro ina.
Kun madalla. Yanzu zaman wa'annan dole sai an biya haraji. Su ma.
Kuma dai Allah
Dan hakimi in ya zo ya gansu to ba zai daɗi ba.
Gaskiya ne ranka.
Gaskiya.
Allah ya baka nasara.
Eh, baƙi ne wa'annan, ba su san ana biyan wani abu ba suka zo mun ta'aziyya. Sakamakon ake ta.
Ina ragowar jama'a gari?
A ai ranka da ina ganin sun ga alamun babu abinci ne. Shi yasa duk suka tafi ko?
In ranka ya daɗe, sun zo, kowa in ya zo ta yake.
To ina abin da ke so. Biya harajin wa'annan.
Allah bai mai za a biya?
Haraji mana.
Eh?
Haraji.
Kai, tantama kai ƙasar ka ce nan? Kasar ka ce nan?
Kai kowa ya tashi tsaye.
In ba ku ba ai.
Kai tashi tashi.
Kai ma ka
Na fita.
Me wannan?
Me ne? Kwana nawa?
A'a, ka yi haƙuri wai ka riƙe ka
Ka riƙe wannan.
Kwana nawa?
A'a, mun san sani. Yalla bai.
Kun wani kai.
Eh?
Kun wani. Yana. Sake mu hannunka. Sake mu hannunka. Sake mu hannunka.
Ba Baya ganin.
Sake mu hannunka. Sake mu hannunka.
Yalla bai.
Rike. Rike. Rike.
Yawa. Yawa.
Hannunka. Hannunka.
Yalla bai. Tsaya ma. Tsaya ce. Koma can, yi can. Ranka ya daɗe ga wannan.
Kai Kwana nawa za su?
girman ka ne.
Ai ranka ya daɗe, yanzu ma aka ce yanzu. Yau yau ɗin za ka.
Na dai ba su daga yau zuwa gobe safe. Da wannan ku. Sake mu hannunka.
Ranka ya daɗe, girman ka ne.
Sake mu hannunka. Sake mu hannunka.
Lafiya.
Ya kuje ba.
Ya girma da haƙuri.
Alhamdulillah, ya gona.
Alhamdulillah. Shekaran jiya ma na yi baɗan taki.
Allah.
Na baɗa taki shekaran jiya, yau kuma na saran tushiya.
Alhamdulillah.
Na gyara komai, tsuma nake kawai ruwa i bayyana.
To alhamdulillah.
Eh, ka san damunar bana sai da noma.
Ai sai da noma.
Sai da noma.
Watan abin da ya kani gurinka.
To.
Na ga iri a gidanka ne nake so.
Iri a gidana?
Eh. Yarinya Saratu yar wajenka.
To, ai ka ce ka ga ya kana nema aure.
Saratu.
Ai ƴata yarka ce.
Eh.
Eh, ƴata yarka ce. Saboda haka babu wani abu da zaka nema babba. Sau na baka nemi iri na baka.
Wannan gaskiya ne. Ka na shekarar da ka ban irin kuɓewa.
Irin kuɓewa. Ka gani na baka irin kuɓewa duk ta gama gari. Sai ga kuɓewa har gidan sarki.
Wannan.
Ma mu an kwashi miya har zuwa wasu ake ana ta wannan.
Eh.
Ya ji miya. To ka gani tsakanina da kai amana ce.
To alhamdulillah. Dama ne buri na kenan. Na ce to bara in zo in ɗebo ta da tushe.
Ni abin da nake tsoro fa da maganar aure a garin nan namu. Maganar sadakin harajin nan.
To ni wani sabon salo na fito da shi, wai gemu aka faɗa. Mu kashe mu binne imu imu.
Daga ni sai kai sai makoci na wannan.
Eh.
Nan kuma sai gidan, daga nan sai gidan Malam Hamidu, sai wancan mukalkali gidan ƙarshe.
Eh, malam makalkali.
Mun daidaita kanmu ba wanda zai ji.
Bakin mu alaikum amarya ta tare, dama ita za ta zama ta huɗu tun da rufe ƙofa zan ina da uku.
Akwai kulawa gidanka, magana ciyarwa da tufatarwa.
Gaskiya ne. To yanzu zancen da nake maka, uwar gidan nawa fa, babban matar gaba ɗaya ta gidan ko ina ta je yi ake da ita na alheri. Saboda tsabar zama lafiya da muke da kuma ta wadata, tana sakin tusa zaka ji ta ce wadata. Saboda ta ƙoshi ta bulbul haka da sauran matan suke. Shi yasa nake so kai ma yakka ta shigo gidana ta shiga irin wannan daular, kuma sai na fifita ta fiye da kowace.
To wannan magana an ƙare ta.
Na gode.
Sai dai kawai mu roƙi Allah ya nuna mana wannan ranar aure.
Alhamdulillah.
Raina ne ya ɓace. Ina ta tunanin koma gidan ban san me zan tarar ba. Yaro ita fi niƙa nan tahuna zai kai niƙa tuwo.
Eh.
Wata balamatinki ya tarara ku a guje daidai nan kan kwana.
Wajen ɗan baba.
Balle ina bankasa sai je da bugu.
Garin yana nan bakin lambatu, ni ba ma je gurin ba.
Subhanallah.
To shine nake ta nazarin ko in je nan wajen maman Sanda in karɓi gari. Ka san da yake wannan.
To yanzu yanda za a yi, ni yanzu zan biya gurin, ka je ka karɓa sai na bata kuɗin.
Ye?
Eh, a karɓa zan biya na baya.
Hausawa ne suke cewa wai ɗinyar makaho ta nune masa a hannu.
To ai ba kuɗin ne a jikina, duk suna shago.
Bari in je in karɓa ka bayar.
To shikenan, ai haka. To madalla.
Na barka.
Madalla. Da fara da iyawa.
Salo mai cike da nishaɗi da kuma barkwanci a cikin wannan shiri. Shin yarinyar za ta auri tsohon ko kuwa dai lumbu-lumbu za a masa?
Na yi.
Lafiya ƙalau. Ya gida? Bara. Allah ya ban mu tare bara.
Amin.
Bara. Har abada ba a cewa mutum gaskiyarsa ta ƙare, sai dai a ce ƙaryarsa ta ƙare. Kin fahimce ni? Kawai Allah ya sa mun ƙaunarki a cikin zuciyata. Ko raina a ɓace ki, in na ganki sai in ji wani daɗi a raina. Hmm?
Na gode.
Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Nayi na yi ki gaya min sanda babanmu zai dawo. Kinki, tunda ba babanki ba ne ke kaɗai, babanki ai babana ne.
Kai.
Hmm?
Ai ya ma kusa dawowa haka ina.
Ran nan ma haka kika ce min wai ya kusa dawowa.
Na ce ta gaya min ya kusa dawowa.
Kin san me yasa na damu da ya dawo? Saboda magana mai ƙarfi ta shiga tsakaninmu da ke. Ce na kawo kuɗin aurenki shine ni abun alfahari a cikin zuciyata kullum. Shine tunani.
Me kake sauri? Ka bari ya dawo a abin nan.
Bara kenan. Ai ni gani nake kamar za a ƙwace minki, shi yasa duk na kiɗime a rayuwa.
Ƙwacewa? Wa ya isa? Ai ni wallahi ban da wata matsala. Kai in dai ba daga gurin ka ɓangaren ka matsala za ta fito ba, ni ka ɓangare na baka da wata matsala.
Ni daga gare ni a samu matsala?
Wa ya sani?
Haba. Yadda nake ƙaunar ki kamar na haɗiye ki, a samu matsala daga gare ni.
Ko za ka gwada haɗe ni?
Sai dai in sake aljihuna na dama in yawo da ke.
Allah ko?
Na je dandali jiya, na kai na kawo, na kai na kawo. Ni ta zirga-zirga na rasa wa zan samu in tambaye shi ke. Sai na kasa. Sai wannan ƙawar taki da na gani a gidan malami ni san su.
Jiya ina gida ban fito ba, ka san inna ita kaɗai ce a gida, ba daɗi in fita ina bari.
Su kuma har kullum iyaye suna so su ga ɗansu yana kusa da su don yake taimaka musu. Shine babban nasara a ce kullum kana tare da iyayenka, ɗauko wannan mai da wancan, shine nasarar ai. Kar mutum ya yadda ba su rabu da iyayensa lafiya ba.
Gaskiya ne.
Na farko shi kin ga ba za a bi shi ba. Na farko kenan, na biyu kuma sannan ruɗani da ruɗu na rayuwar duniya ya siye su da kuɗinsa.
Gaskiya.
A komai. Bari in koma kan na cika ki da surutu.
Na gode.
Kin san ɗan takaitawa yakan sa jituwa da shakuwa, yakan sa shauƙi da ishki. Kin gane? A zan dai zo kuma gashi ɗan
Salon wani soyayya, wai shi me ma zan kira shi da shi a wannan yanayi.
Gaskiya garin nan ana shan ruwa.
Kayya wakili, ba magana za ka yi ta ana shan ruwa a garin nan ba. Ranka ya daɗe, mu muke zagaya, mu ne idan gari, ɓarnar ruwa ake, ana ɓarnar ruwa a cikin garin nan, asarar ruwa ake. Da mutane al'umma sha suke su amfani da shi aida da daɗi ranka ya daɗe, amma ɓarnarsa ake, ɓarnarsa ake ranka ya daɗe.
To amma idan haka ne Shamaki, in dai ruwan da yake garin nan yadda na ga ana bulbular da shi. Masu kunu ma fa in aka ce a gidan mai ana layi, kunun da ake damawa a garin nan da ruwa, don aka zuba a gidan wani man an daina layi gaba ɗaya garin.
Ye?
Lai kuwa, saboda haka kawai a sa mutanen gari haraji na ruwa.
To amma ka san fa a garin nan muna da rijiyoyi da yawa.
Toshe su.
In ba haka za a yi ba.
To ya za a yi?
Abu ɗaya za a yi ranka ya daɗe. Saboda idan an tafi aka ce can ana ɗiban ruwa, nan ana ɗiban ruwa, nan ana an na gidaje duk kulle su zami, duk wanda yake da rijiya a cikin gida to a kulle ta, in ko ya kunna ta ya kunna wa kansa masifa. Yawwa ranka ya daɗe, sai mu je mu tsaya akan guda ɗaya. Ƙato a kwaban nan.
Ta bakin masallaci.
Eh, ƙato ya shahu. Sai mu je mu tsaya a kanta, duk wanda ya san cewa rijiyar nan ƙwaya ɗaya ce dole ya zo ya iba, ya san dole amfani da ruwa, shine za ka samu wani abu ranka ya daɗe.
Wannan kai mun daidai.
Amma har aka ce mm,
Ce mun za ka yi to sauran rijiyoyin garin nan a yi bikin cike su.
ƙwarai kuwa.
A koma ta bakin masallaci.
Kwarai kwaran.
Ba ɗaya rak.
Duk wani mai jaki kowace rijiya ya
Ko me za ka yi? Ko me za ka yi?
Na'am.
Sai ka zo nan za ka biya.
Kwarai kuwa.
Ka biya.
Kwarai kuwa.
Wannan shine.
Amma ranka ya daɗe, tunda ba a gidajensu za mu kwana ba, ba kuma gadin rijiyoyin nan za a yi ba, ka shirya biki mana na toshe rijiyoyi, na binne rijiyoyi. Kwarai kuwa.
Na cikewa.
Amma fa akwai wata matsala a baya. Inda mana ta faɗi ya za a yi? Ai akwai.
Duk wanda ya tara, duk wanda ya tara, doka za a sa kar kowa ya tara ruwa.
Duk gida.
In an yi ruwa.
Duk gida.
Eh.
In kuma mutum ruwan sama ka fito da shi a zo mu zo mu gani yaya yake.
Kuma mutum ko gona ya je.
Me Allah yawan da Allah ya baka, yawan ruwan da Allah ya zuba maka a gidanka, ka nuna mana mu yanka maka haraji.
Ya yi daidai wannan, mutum gonarsa ko a bakin fadama take kar ya sha ruwa sai ya dawo gari.
Ai, ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, kar ka yadda talaka iji daɗi.
Wayo. Wayo.
Kar ka yadda talaka iwala.
Wayo.
Kar ka yadda talaka isake. Duk ran da talaka isake, ranka ya daɗe, wata ranta zai yi kafaɗa kafaɗa da kai.
Mun dai same ku lafiya ko?
Na lafiya ƙalau. Mai gida, an dawo lafiya.
Wallahi lafiya ƙalau.
Birnin nan ta karɓe ka.
Ko?
Wallahi tallahi. Kana wani kumatu kake yi? Kana wani kyalle. Ka san me yake san dariya? Wallahi kawai wani kyalle kyalle da naga kana yi.
Kai dai wallahi yanzu da ba ta rabu da abun wasa. Ai dole ne in ki ganni bulbul. Birni wasa ce, na je na sha yagwat, na sha ruwan tuka tuka, na sha madara.
Baba, har yogurt?
Har yagwat.
Me ma yogurt din? Oh, wannan farin.
Yo, zai kin sani ko ki tambaya ta.
Da ma ka ɗan taho mana da ko an ƙwaya biyu ne ma dai.
Abin da abun ku banda in ba na zo ba dai, na zo kuma sai a ga a ci kaji.
Gaskiya ne.
Babba, ka ɗauke mu koma birnin nan.
A kai. Baratu, birni tsadar rayuwa. Duk wani abu da ke sani sai ƙarya cikin sun gaya miki. Ba na cin kaza, ba na shan kaza, ba na haka duk ƙarya, mutum ya manta asalin sa, amma sai ji birni saboda zaman birni ya saba da yan birni sai ƙarya. Ƙarya cikin su kamar me. Inda nake jin daɗi mai jidda, yadda kika riƙe yarinyar nan tamkar ita kika haife ta. Haka ita ma kike bin ta kamar ita ta haife ki, wallahi ina jin daɗin wannan abu.
Ba mai gida, ai ba wani abu bane, ɗa na kowa ne a ciki. Abin da isa musamman ma abin da ita take ma mareniya, na san ai dole in na zalunce ta Allah zai bi mata haƙƙinta. Dan haka inda ka san ni na haife ta haka nan nake bi da ita.
Alhamdulillah.
Eh, sa'ilin nan ga kuma abin da ya zo kusa, an dai ta samu dai masoyi dai.
To, Allah, wani haka? Kai, kai, wani tu. Haka ne? Kuma ana tare da shi? To, alhamdulillah. Ce za a sha biki.
Insha Allah.
Ce ku akwai ki tana nan.
Tana nan, ta ma kusa haihuwa.
Yawwa, yar goji, ai da ita zan fara. Tsakanta zan fara. To dama abin da isa yanzu kin ga saura sati 2. Idan na koma duk abubuwan da ya kamata a yi in har haɗo na bikin, sai ina dawowa sai a yi biki. Ko? Ko? Yar baba? Na gode, to Allah ya ƙara lafiya.
Dan kunya kunya.
Eh, haka ake.
Lallai Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce ba a mugun sarki sai dai mugun bafade. Fadawansa na ziga shi a azabtar da mutanen gari domin kawai su karɓi kuɗin haraji su samu kuɗi.
To ku tsaya. Kai, ya maka da kalau?
Ce maka ne ranka ne sha maka Allah yoyo ɗin nan wasu kace zuwa safiya masa.
Kwana 3 sai ƙara. Kwana 3 a ƙara.
Kwana 3 ranka.
Sai kuma an biya kuɗin
gado.
Eh.
Ranka daɗe, an bar kuɗin haraji.
An daina karɓar kuɗin haraji sai na gado.
Gadon ƙasa.
Gadon ƙasa.
Yalla bai, bayan wannan muka Eh?
Nan garin ku ne? Nan garin ku ne?
Yalla bai, wancan ma da nake biya fa dan faje mamu mutuwan mai ɗaki ya isa nake biya. In ba dan haka ba wallahi ba zan biya ba.
Ye?
Eh.
To.
Yalla bai.
Ye?
Yanzu dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, bayan irin abubuwan da aka yi baya kuka zo kuka tarke mu.
Eh.
Muna ji ma mun mutuwar ba.
Eh. Eh.
Yanzu ku zo ku ƙara tarke mu a hanya.
Mun tarke Sai kun biya wa.
Raka mu za mu tafi gidan.
Wallahi.
Zainab karɓar haraji.
Wallahi sai an biya.
Kun koma na gado.
Na gado.
Gado.
Nan garin kai.
Kai.
Kenan.
Na me?
Sauke hannunka. Sauke hannunka. Sauke. Sauke hannunka.
Kenan.
Eh.
Nan kai daɗe.
Ranka ya daɗe, tafiya za tafiya za.
Maza ku je ku tafi. Za ku dawo ka ce ko?
Ranka ya daɗe, sun biya, ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, Allah ya baka nasara. Allah baka yawan rai. Kwarai ko sun biya.
Ɗauka ne ba su biya ba.
Sun biya ai an ara musu.
Allah sarki. Allah
Wa alaikum assalam.
Na gajiya. Ba da na kudinka. Zanna maza.
Buga buga buga. Hankali kan. Hankali kai. Kai, a hankali za ka jajjaga.
8, 9, 10.
A ranka ya daɗe.
Ɗauki ta wallahi.
Sai ba za mu gode.
Ka ƙara Allah. Wallahi ka bugu 10 kai wallahi arba'in kenan. Ina kuɗin?
Ina kuɗi?
Ruwan sama ne?
Ke?
Ruwan sama ne?
Ko haka kike kine mana haka magana yake ina kuɗi? Eh?
Babu.
Kenan ba wani fari da zaki mana ki ɗebi ruwa, wannan ruwan da kike gani na kuɗi ne.
Ruwan sama ne?
Eh? Haka kike mana da hannu kine mana sikina. Menene?
Ba
Yanzu nan a nan.
Kefa.
Tarkon yama. Ya ruwan zaki ɗiba?
To ya haka.
To kuɗi.
Babu?
Mai gari dai ya samu sana'a ta hanyar azabtar da mutanen garinsa da ruwan da suke amfani da shi na yau da kullum. Sun toshe rijiyoyin mutane, sun dawo bakin tuƙa-tuƙa don karɓar kuɗi.
Lafiya lau. Layi ake yi.
Me kika ce?
Layi ake.
Ke Baratu.
Ko a miki laifi?
Ke baki san cewa yanzu a garin nan kowa zai ɗebi ruwa ba? Ko na tuwo ne ko na tallan ko a tallan miya zaki zuba sai an biya?
Kuɗi ake biya?
Kwarai kuwa.
Allah baka nasara. Allah baka yawan rai. Allah ya ja kwanan ka ya ja kwana na.
Eh.
Wannan ɗin ai da kake gani shine ɓangare na ce.
A haba.
Kwarai ku.
Ai ranka daɗe ai. Ai da ka nemi ba ka nemi shamaki ka rasa.
Eh.
In ka leƙa raman nan suna ciki shi da Baratu suna waƙa soyayya.
Yanzu zaki sha maka Allah.
To ko ita haife shi.
Za ta jijjiga.
Wallahi ko ita haife ka. Wallahi sai ta biya. Wallahi sai kin biya.
Ranka ya daɗe ba za ta jijjiga ba.
Wallahi ba ta jijjiga ba.
Ba ta jijjiga ba?
Wallahi ba ta jijjiga ba. Wallahi ba ta buga ba. In ta buga
Yanzu ranka ya daɗe wannan yarinya duk yadda muke da ita ba za ta jijjiga ba.
Wallahi ba ta jijjiga.
Ba zan jijjiga ba.
Wallahi ba za ta jijjiga ba. Ɗauki ki biya.
Ga wanda zai biya ni.
Eh?
Ga wanda zai biya ni.
To kai.
Kina ji na?
Za ka biya tito sai ta jijjiga.
Idan ana sallah ba a magana ko idan kai sallah ta lalace.
Za ta biya za ka biya sai ta jijjiga maka.
Kin gane?
Yawwa.
Idan ana sallah ba a magana ko idan ka ce sallah ta lalace. Ki je gida ki karɓo kuɗin ki ba komai kar ki damu.
In je gida?
Eh, kar ki damu.
Eh, sai kun san kake mun gida za ki ba mu komai.
Fa baba ba ma ni kaɗai ya kora ba. Dukka ƙawaye na har da su gaba ɗaya ya kore mu.
Wai ba ke kaɗai aka kora ba aka hana ɗiban ruwan ba kenan.
Wallahi ba ni kaɗai ba, gaba ɗayan mu koran mu yayi.
To amma ke ma in an bi ta ɓarawa abu ta mabi sawu. Ita ma da ita. Ai da sai ki farar dabara. Da iya hana kuɗi ban ruwa a wannan rijiyar sai ki ɗauki ɗan maɗebin naki sai ki tafi wata rijiyar ki ɗebo.
To ai baba ni duk rijiyar da na je ma gaba ɗaya duk an toshe. Duk an bubbunne rijiyoyin gaba ɗaya.
An binne rijiyoyin gaba ɗaya an cike su.
Ni bai gida baka san wani abu tun ɗazu da kuke wannan maganar da na yi shiru. Ba abin da nake tunani ba ƙwayar ruwa a cikin gidan nan da zan ɗora abinci. Yau da me za mu ci abinci? In akwai dabarar da zaka mana mai gida dan Allah ka tashi ka yi mana dabarar nan mu ci abinci.
Ni kaina ina nazarin wannan magana. Ya za a yi ke yau ba a ɗora ba ba a sauke ba. To wai tsaya tukunna dai. Shin wai dagaci da ike te mana wannan mulkin shugabancin kama karyar musamman wannan ruwan da ya hana ɗiba yana nufin cewar ya samu kwana da yunwa koko?
To mai gida ai yadda za a yi a samu ruwan yana gurin ka tunda kai ne namiji.
A ni ma zan iya tambayar ku tunda ni ma ba haiki na nake ba. To amma uwar gida ga wata magana fa. Ku yi haƙuri idan Allah ya kai mu da daddare zan yi dukake zan laɓaɓa Na san yadda za a yi samu ruwan da za a yi tuwo. Sai dai mu yi haƙuri, za a yi daren tuwo. Ai yanzu kawai mu ta roƙon Allah.
Kai.
Allah don girman ka, Allah don ikon ka, Allah ka kawo mana, Allah ka kawo mana ɗoki.
Amin. Allah amin. Allah amin.
Wannan dagaci, wannan dagaci, Allah Ubangiji ka kawo mana ƙarshen dagaci.
Amin Allah.
Kai nawa kai? To maza ka yi, wannan shine na huɗu, bakka da canji. Kai Siraja, ka bari in Haladu ya ɗiba sai ka ɗiba. Maza ka ɗiba ka ban ɗiba ka ji. Kamar yaya maza maza ya ɗiba ya baka za ka ɗiba sai ka ce kai ka haƙa ta. An taɓa haka a rayuwa, wannan ba ɗan adam ba ne?
Alhamdulillah, dama kai ne ka hana yarinya ta ɗiba kenan.
Wannan ba ni ne na hana ba, mai gari ne ya ce duk wanda izo kada ya ibi ruwa sai ya biya kuɗi, kuma zamansa nake, aikinsa nake, ba aikin wani ƙato nake a garin.
To wannan rijiyar ta mai gari ce koko taka ce? Mu muka haɗa kuɗi muka haɗa haka a bar mu.
Ɗa ne?
Da uba ne ni.
Ka haifu?
Haifaffe.
Kar ka ƙara laka.
Na lakace ma, na lakace ma.
Wallahi ka yi
Laka taula ka taula lakace maka. Kai abin da za ka yi.
Kai ɗa ne?
Mara kunya, marasa kunya da kai da mai garin.
Kai ma mara kunya, tsoron ka. Girman ka zan gani?
Dama gayyatar rigiman ne.
To ka same ta.
Wallahi gayyatar ta ne.
To dama ka same shi.
Shikenan.
Ni mutunci na sani, duk wanda bai ga girman girma na ba, ba zan ga nasa ba.
Dakata. Daidai ina zaka daka?
Ban sani ba, sai ka nuna min ka gani iya inda kake so in daka ka ga ba zan daka ba.
Daki ciki na.
Dan me zan daki cikin ka kai mun sharri?
To bari in gaya maka, duk wani iskanci da kuke ji da shi a garin nan, ƙarya kuke, mu 'yan garin nan ne ba zuwo ba ne.
To.
Zan je in samu mai garin, shi ne isa ka ku riƙa karɓar ruwa, kuɗi kuna karɓa da ruwa, zan ji in ji yadda aka yi.
To ka je can ka gaya ma, in ya ba da dama sai ka iba.
Kuma ruwa wallahi sai na ɗiba.
To ba wanda ya sai jijjiga.
Ina zuwa.
Tsoron ka zan.
Ina zuwa. Ga yaro. Fito da buga kai.
Tsoron ka zan.
Bigi ka zan bugi
Kai tsaya.
Zan bugi na Bugi naka ruwan yaro.
Ka daki naka. Buga yaro buga. A bugawa zan buga ma. To ka iba mu gani. Ya san sai dai ka.
Ana wata ga wata, wannan shi ake cewa dara ta ci gida. Ya wulaƙanta shi, bai san shi ne mahaifin yarinyar da yake so ba.
Ya haka ranka dai. In dai dan wannan ne ni da a wajen katuwa sha ƙwayar ka ƙyale ni wallahi.
Ban gane in ƙyale ka a gurin katuwa sha ƙwaya ba. Farin fujiman da nake yi, duk farin fujiman da ke akan suwa nake yi. Ye? Haraji da ake haɗa duk ba su kwanda ba.
Amma ranka daɗe, a garin nan fa yanzu daga an ga wakili kowa guduwa yi.
A na yadda.
Tsabar karɓar haraji.
Eh, na yadda ana guduwa.
Kuma a ce amma ina fada gidana ana shan kunun tsamiya kullum. Tsakani da Allah. Kullum kunun tsamiya.
Ƙara wannan.
Ranka daɗe, yau za a ci zogale da rama.
Yawa, to ai haka yafi. Ai haka nake so ne.
Haka kake so?
A to.
Amma alaikum salam.
Ranka ya daɗe.
A na gajiya.
Barka da
Lafiya.
Wane? An riga ina zuwa da Allah. An riga an san ka kai mutum ne mai adalci, mai son talakawansa. A ce talakawan kawai a ce za a je a ɗebi ruwa, a ce mutum sai ya biya ruwa. Daga na da daga birni na ce a ɗebo ruwa in wanka, aka ce yarinya sai ta biya kuɗin ruwa.
Ƙwarai.
Ni ma na zo muka da ku da wancan mutumin.
Eh.
Da kuwa muka da shi.
To ka ja kanka.
Da shamaki?
Shamakin.
Ka ja kanka.
Shamakin farko ne shi.
Ka ja kanka. Ka ja kanka.
Ba ranka.
Ina tabbata maka ja kanka. Haraji ƙarya ne. Dan an ce ka je kana zuwa birni, mahaukaci ne kai. Ko ne a idanka. Har da za a sa haraji ka ce ba
Ranka daɗe, ni kake kallo ke cewa mahaukaci.
An ce ma mahaukaci.
Eh, haka ne.
Kai kuma ka biya haraji.
Dole na da mahaukaci tunda kai ka faɗa. Amma fa kar nake kallon mutane daga birni nake A ba da ai ba kai baran kai daɗe wannan na gane
Kai. Waye haraji sai
ba na ruwan?
Eh, na ruwa. Sai ka biya. Mutuwa aka maka nan gaba
Wallahi. Duk kamar in aka aurar sai ka biya.
Sai mu zauna mu ki mutuwa kenan.
Kwarai kuwa.
Saboda ka a karɓa haraji.
Kar Allah ya saka mutu. Ina liba. Ina yi mai ina tabbatar miki ina tunanin maka zan biya mana.
Maka?
Maka.
Ina ka samu kuɗin biyan maka?
Kuɗin haraji mana. Duk wurin kuɗin da muke ba da kuɗin haraji ake yi ba. Ki je ki. Ta. Ai da kwanan nan za mu tafi Saudiya. Abin da nake gudu kyamaki da wakili. In tafi in ban masa garin nan a hannunsu, to zan ta za su. Yanda ake farin kuɗi haɗa kuɗin nan. Kuɗi suke haɗuwa. San ba gindin rijiyar nan da yake samun kuɗi a bakin rijiyar nan. Kai! Ba zai yiwu ba.
Ashe kuɗi ake samu da yawa haka a haraji.
Wayo Allah! Kin ga.
Harajin mutuwa daban. Harajin kisan lamarin ce biki karanta Qur'ani shi ma daban. Harajin aure daban. Harajin gini daban. Harajin fenti daban. Harajin yaɓe daban. Na gona daban. Na tafiya kasuwa daban. Na dawowa kasuwa daban. Harajin wanka ma ina son zan sashi kwanan nan.
Gara ka sa.
Allah da wajena. Allah kuwa.
To ci na yi mai gida ni ma ko in riƙa zuwa gidan mata, tunda kaga gidan matan auren na waɗanda suke yin kosai in riƙa shiga. Tunda kaga in ka san wata baka san wata ba. Sai in je in riƙa karɓo maka ni ma kuɗin harajin koya ka gani.
A'a, ban saki ba. Ai ina da yancin da hakimi ya bani izinin duk gidan da na ga dama an ƙi biyan haraji in danna kai a ciki ko gidan waye. Baka biya haraji ba amma mugun duka. In fuzgo haraji in yi waje. Ki zaman ki ke ki ci gaba da wadaƙaki kurin. In na samu kuma da faraga in biya mana maka mu tafi ka waje kawai mu sa haraji.
Wallahi shi kenan.
Sai ga gani ɗakin Ka'aba.
Ya ka ga mai gida a ɗakin Ka'aba.
La ilaha illallah.
Lafiya lau. Lafiya kalau. Ina za a je ne haka ɗan mata kike sauri? Gida. Ai tun ran da na ganki a gindin ƙato ya sha ƙwaya. Dagaci yana gefe ana biyan kuɗi. Ai na biya miki. Baki gani ba ne a lokacin to kuma tunda akwai hayaniya. To ai shine ni saboda ta ana cikin hayaniya. Sai na ce to bari in bari ma in Allah ya haɗa mu insha Allah zan yi bincike in gano 'yar gidan wace ce ke a garin nan. A'a. To masha Allah madalla. Ya sunan ki ma?
Ana Sara.
Saratu. Allahu akbar. Saratu. Ai Saratu so nake ni kaina a ce mu riƙa yin soyayya irin yadda Bara take da Shamaki.
Allah.
Ya sunan tsohon naki?
Gidan Barau.
Barau Barau Barau.
Me takunkumi.
Oh to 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 ranar mana sai jana butu. Na jaki a wurinsa ba?
Allah.
Eh. Da dabaibayi kuma mai gari ya ce in siyo masa tarnaki na dawaki. To na je ce lokacin yake yi. Ai na san gidan. Kuma ne miki alƙawari ruwa. Ruwa in dai a ƙato ya sha ƙwaya zaki zo ki ɗiba. To sai dai ki ba wani amma dai ba ke ki biya ba. Eh to shikenan yanzu Saratu yaushe zan so?
A'a, ai duk lokacin da ka zo ina
Kina gida? To shikenan. Ai kwana za ki gani kwanan nan Allah ya yarda. Na gode Saratu.
Zuwa ne na baki haƙuri. Kuma har abada ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Ba don komai ba domin me ni ina ƙaunar ki kina ƙaunata. Kuma wannan abu da kika ga an miki akan ɗiban ruwa ba laifin mu ba ne. Me gari ne. Kuma yanzu irin wannan lamari haka aka ce ma yayi? Mutum ne fa aka ce a zo a wayar da kan al'umma su ba da haraji. Ya riga malam masallaci ike uzura al'umma ba a sarran mu ba. Kawai muna bin sa ne ba don komai ba domin me mu yi biyayya ga shugabanninmu, kar mu ta miyar mu, ka in yi ta tuwona nake gyara miyata muke bin sa, amma mun san abin da yake zalunci ne, Allah baya so.
Kun san da haka ne ba za ku gaya mishi gaskiya ba, kuke biye mishi ku ta ɓera ɓari?
A ƙasar nan yanzu zaka zo ka ce zaka faɗi gaskiya, wallahi wani ma ba zai yi ni ba. Mutum nawa aka ɓatar akan su faɗi gaskiya? Limamin garin nan yanzu da ya zo zai gaya maka gaskiya, ca zai yi ta kujerarsa ya tashi ya tafi. Wai yayi huɗu ba wai yayi bayani cin hanci rashawa haramun ne waye ya ce da shi ike. Ya haƙuri.
Wannan kalmar da ka faɗa shi ya tabbatar min da cewa baka cika cikakken namiji ba. Tunda ba za ka iya sadaukar da rayuwarka a kaina ka ƙwato min 'yanci na ba. Ka kasa biyan kuɗin ruwan da za a amfani da shi a gidanmu, mahaifina ya je aka ci mai mutunci a rijiyar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah Allahu akbar.
Mahaifinki ne dama wannan? Ni ne na haife ta. Ni ne mahaifinta. Irin rashin mutuncin da kai mun shine yanzu ka zo ka biyo ta zaka koma rashin mutunci, to ni na haife ta.
Ya salam.
Idan kuma kana da iko da rijiya, ni kuma ina da iko da ya.
Wallahi tallahi baba ba. Ita rayuwa da kake gani kawai mu muna ƙarƙashin sa ne ba don komai ba domin mu masa biyayya.
Shafe ku ne. Ke kin gida kin Allah ya miki albarka, kin ji albarka. Yauwa.
Sai ka ɗora inda ka tsaya.
Allah dan annabi. Ni kaina na riga na san ban kyauta ba. Kuma abin da ya sa muke bin sa, mun riga mun san cewa duk abin da ka cuci wani, in dai cuta al'umma ne, komai in kai Allah zai yafe ma, amma tsakanin ɗan adam ya ce sai dai idan ɗan uwanka ya yafe ma. Mun riga mun san duk mai wannan wutar jahannama zai tafi kalidi na fiya abada.
Gashi kana faɗa kamar gaske, kamar da gaske kake. Ai ba a mugun sarki sai mugun bafadi. Ku kuke zuga shi duk irin rashin mutuncin da yake. Ku ne kuke zuga shi a garin nan yake yi.
To yanzu tunda har ka fahimce ni na fahimce ka, ka yi haƙuri ba don komai ba, domin me ta dalilin wannan da za ka aura min sai na samu shiriya.
Zan
aura min.
Daga baya kenan, Allah kiyaye.
Na'am.
Ai kan ƙara ganin ka ƙofar gidan nan dai kana son kanka da arziki, in ba so kake in sake ma abin da na yi ma jiya ba. Zan su a gurin nan. Zan tsittima ma, zan tsittima ma wannan karai.
Tsakanina da wacce ta haifan, tsakani da Allah nake son yarinya.
Ƙarya kake yi. Ƙarya kake, da haka ne tuni ma ni na baka. To kan ƙara ganin ka in baka ba zan suburbuɗe ka a gurin nan. Ka bar gurin nan kafin na ya ɓaci.
Sai da Allah barin gaya ma ɗan yau ne ni da Allah can. Ko dan saboda ana ga girmama ku na fahimtar da kai Allah ka ki fahimta. To bari in nuna ma ɗan zamani ne.
To.
Kuma tun da kake wannan magana ai tana so na kai isa ka hana ta aure ne.
Haka.
Ko baka faɗa ba ai zan tafi.
Ba gurin nan.
Kuma muna nan da kai sai na hure mata kunne. Ƙarshe ma ta barka. Mu da muka iya kisisina, muka san kisisina. Gaskiya wakili na zo maka da wannan magana ne. Gaskiya ba za mu yarda da wannan tsarin ba wakili. Ba zai yiwu ranka ya daɗe ita ja mana baƙin jini a garin nan ba. An taɓa ni. Kuma ka san ba abin da zan ɓoye ma, duk da dai na san irin zaman da nake da kai. Ba ƙaunata kuke ba, ni ne nake ƙaunar ku. Nan jira kake ma baka ƙi in mutu ba ka zo ka yaɗa ni. Ba rufin asiri za ku yi ba, amma duk da hakan zan gaya ma abin da yake ciki na.
Shamaki.
Yawwa.
Shamaki.
Ina jin ka.
Ko ka mutu ba zan dawo bayan ka sarautar Shamaki. Ka san ni wakili ne daga mai gari sai ni. To. Shamaki, ni zaka ce wai ina bakin ciki da kai? To, mutumin da bai taba zuwa yaƙi ba.
Ah, to kai da ka je yaƙin me kai? Na ji ka je yaƙi me kai a yaƙin? Ah?
Ai su mayaƙan sun gani.
To kuma bari in gaya ma gaskiyar magana.
To.
Gaskiyar magana wannan abin da mai gari yake na harajin nan gaskiya ba zan iya ba. Gaskiya bijirewa masa zan.
Shamaki.
Yau.
Shamaki, ina tausaya maka. Wallahi ina tausayin fatairan sallah, Shamaki. Ina tausayin fatairan sallah, Shamaki.
Ba sai a shashi da zafinsa ba?
To.
Wani abu ne?
Kana sha.
Karkari in ka ji harshen ka i zafi ka nemi ruwan sanyi ka kora.
Shamaki.
Ba shi bane.
Shamaki.
To.
Ni da na san irin wannan magana zaka zo da ita. Wallahi da ban biyo kana gurin. Da ban zo wurin nan na ɓata lokaci na ba. Kuma kai in ban da kai shashasha ne Shamaki. Haraji a ina ne a wace duniya ne yanzu ba a yi? Ba ka jin kiraye-kirayen da gwamnati take akan haraji?
Wannan tafiya irin waccan ce?
To wace iri ce? Duk ba ɗaya bace, duk ba gwamnati bace? Eh?
Ba fa sai na buɗa ma na ce ga abin da aka yi min.
Kai. Shamaki. Ni ba zan bijirewa mai gari ba, muna tare da shi. Kai da ka bijire masa kai ma za ka zo ka yi da na sani. Kuma ina baka shawara wallahi kar ka sake ka bijire masa. Na barka lafiya.
A ganin ka wannan ɓangaren ka ne wannan.
Wallahi tallahi.
Wannan hali da Shamaki ya tsinci kansa shine irin yanayin da mutane suke ji lokacin da suka rasa wani abu. Gashi dai ya rasa abar ƙaunarsa wacce yake so dalilin rashin adalcin mai garin da suke wa aiki.
Sai da Allah ka miƙe, gaisuwa yake nema?
Ai ni da shi Gari na ne.
Gaisuwa yake nema. Ke nema.
To ai na biya wancan satin da ya wuce.
To amma kai.
Na'am.
Turken da za a ɗaure wannan akuyar.
Ai akwai canji na da kace a haɗa wancan satin. Ai na bayar.
Haka ne.
To shikenan. Kai dogo mai yalla bai kalle ni da kyau.
Sosai ku.
Ita wannan igiyar ita ce kanta. To an biya igiyar haraji?
Igiyan ma sai To ba biya ba.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ba biya ba. Ba biya ba.
Ƙwarai kuwa.
Bawan Allah.
Na'am. Allah taimake ka.
Dai yanzu Kuɗin harajin da zaka bayar.
To. To Allah bai. Ni ban ki ai ban isa in ce ba zan biya ba. Ni ɗin banza. Ga ka in tsaya a gaban ka in ce ba zan biya haraji ba. Abin alfarma nake nema a bani akuyar zan kawo har fada.
In bai biya ba in wani wakili. Yawwa.
Allah taimake ka.
Kai ta gida.
Allah taimake ka. Ina da magana.
To a kai muje muje muje.
Taimaka ma me? Wani zan taimake ka Mugun irin.
mana.
Ƙwarai kuwa.
To kai Allah bai ba za ka Farma.
Ni ma mugun iri ne.
La ila to wani kama kenan.
Kuma dai.
Kai mugun iri, shi mugun iri. To ni yanzu ina zan kai kaina, ba lissafi ba ajala.
Kama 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 kama. Kama kama.
To. Yalla bai.
Je ka gama. Zai ɗebi ruwa.
Ya kamata dai mutanen wannan ƙauye su kawo wani dalili da zai hana karɓar wannan haraji.
Saratu, sai fa kin haƙuri da ni yau. Kin san ba aiki mai wahala irin aikin karɓan haraji. Jiya ne muka je ƙofar gidan wani mutum za mu karɓi haraji, mutanen gidan suka fita da gudu. Da kyar muka dafa uku. To shine na ɗan nan agudi na ɗin nan ya goce.
Allah sarki.
Wato insha Allah.
A'a, me zan gani haka kuma? Wannan cin amana ne. An ja ritsa na a shago na in biya a haraji, kuma nan an zo za a karɓe min haraji.
Oho.
Duka bi za ka min kenan, ka karɓe min haraji kuma ka zo ka raba ni da wacce zan aura? Saratin.
Wakili ka tarafa. Wakili ne fa?
To ni zuwa na nawa nan?
Kun ji mun tsoho, me zan yi da kai? Tsofai tsofai da kai. Mata uku.
Kamar yaya?
Yanzu kai tsoho a ɗauri kashi ko kuma a ɓata igiya. Shekarun ka nawa ta aure ka ko kuma ta zaman ta kaba?
Kamar ya zaman ta kaba, tsufa shine mutuwa, ko yawan shekaru shine mutuwa, ko rashin lafiya shine mutuwa.
San zuciya kenan. San zuciya ne ya kan kawo.
Dan rufe ƙofa ne.
Yawwa.
An buɗe.
Ah. Lafiya dai na ga kwar gidan na kama na rabon taki.
Baba ina kwana.
A ranka ya daɗe. Allah ya taimaki wakili.
Eh, Eh, abun abu.
Allah ya ƙara maka lafiya. Lafiya dai?
Eh, lafiya kenan.
Allah ya sa fa ba zuwa kika jangwalo rigima ba. Kada fa ki zama yar kuka mai janyo uwa jifa.
Wannan laifin ta ɗaya da ta girma ta isa aure a wurina.
To.
Sai na ji ina santa.
Kaga magana ta zo daidai kenan.
Yawwa.
To taka ce ta kawo ka kenan. Shi ma tashi ce.
Ni wannan jiƙaƙƙiya ce, ai ni ba na zo mun gama magana da kai ba ta magana sa zan rufe ƙofa da ita ta huɗu. Mun yi maganan nan kuma sai na ga wannan bawan Allah za a nuna ƙarfin mulki.
Yanzu da taƙaice. Ranka ya daɗe, meye dalilin da i kawo ka kwar gidan nan? Kai ma ka gaya mun.
Yawwa. To dalilin zuwa na ƙofar gidan nan ni ina son Sarat yar wajenka.
To.
Ba dan ko ba saboda in ɗauke muku haraji na rayuwa na yau da kullum da kuma haraji na aure.
To. To wannan magana na ji daɗin ta. Ka kuma so samun gurin da yake mun shegen ƙaiƙayi.
Ni kuma baba magana ta guda ɗaya ce.
To.
Alƙawari.
Kaya ne.
Aka yi alƙawari. A yi ƙoƙari a cika alƙawari domin shi alƙawari kayan Allah ne.
Ba wai magana ce ta na yi alƙawari ba.
To.
Ka san alƙawari kaya ne.
Haka ne.
Da ka riga ka ɗauka tiri-tiri kake ka samu kaga ka sauƙi.
Haka ne gaskiya.
To amma ni a tarihin gidan nan ko kuma a tarihi na ni kaina ba na yi wa ƴata auren dole. Sarakuna da malamai suna ta jan kunne an daina auren dole. Wannan shine dalili. Ke ki zaɓa, zaɓi ki darke kawai. Wa kike so a cikin su? Wannan wakili to kin hutar da ni biyan haraji akan lokaci. Kin yi zaɓe irin zaɓin da nake so. Eh, ai wannan haraji da kike wannan haraji da shi muke kwana da shi muke tashi. An gama ranke da
Ai a ƙaramin mutum ne kai.
A ƙarami ne.
In gama shan wahala.
Daman can ɗan ƙarami ne ni, ɗan ƙarami ɗan da kurkushi. In ka yi tunanin cewar ina da wata kima ba daidaita sai a gidana.
A tana da alƙawari.
Ka san wani lokaci rikicewar damuna da dambarwawa da take hawa kan mutum ta yi masa nauyi. Sai watsi da alƙawari. Nawa. Hawan giwa ne ita ke na raƙuma. Eh, ina kike yar baba? Dan kin tashi shigowa. Je nan gurin Safiyani mai shayi. Ki ce yanda isa ba da Allah idan ko min kwai sa musu magi. Eh, idan ku ye? A? Ai da man karɓa nake san ranar Litinin haɗan bashi.
Ka kwantar da hankalinka, bana zabi sun yi kwai. Harajin zabi ma kaɗai ya ishe ka.
Ka ga zabuwa da kaza ba sai maulidi ba. Allah ya ka to kin ga fa dalili fa. Ka ga fa abin da nake so fa.
Kullum zaka ci zabi.
Allah ya taimaki wakili. Ƙara maka lafiya. Nan zaki ma. Nan zaki matso wani kallabi ki kamar ana fi karkashi.
Ga hanya nan mutum.
Da kai ma rainin wayo tsoho da kai matan ka uku.
Ba abin da zaki da ni.
Gida. Gaskiya ka yi hikima na ƙwace akuyan nan da kai.
Ga nama na ci har ya ishe ni, mai gida.
Allah ku.
Wallahi.
Raguwa kenan.
Kawo maka.
A kan na ƙoshi. Kai, na ci ƙashi, na ci naman nan har haya kan da zai mani wannan naman nan wallahi.
Gaskiya mun gode.
Da ake so ki da suna nan ya ɗiba musu a gurin mu.
Gaskiya.
Yanzu iya da yawa ne?
Sosai ma.
To abin da zaki. Da ya fara ɗan kwaɗe bugawa ki watsar da shi kawai.
In zubar ko?
Ki watsar ke zai da shi.
Gaskiya.
Allah ya tuba sun ga fallan zai mu yanzu har nama har wani abun nan har wani abun da zai daga maki hankali ne.
Gaskiya Allah ya kashe ya ba.
Ai haraji za ka ba zai.
Ai.
Ai tallahi.
Ai mai gida. Idan na wuce. Ni ma gani ake kamar ni ce daga can.
A kin ji ki.
Har suna min ake, mai gida.
Ki je ki kina masu dagaci. Ai ke ma dagaci ce. In kika dawo ina ji ina daki. Ina san ina ji kin to na san ke ce. Da na ji giyu giyu ya ce to a ku ne ma ga dagaciya nan ta dawo.
Wallahi ba da baka a ji guda ba da na rangada maka guda.
Ki mana.
Oh, wallahi.
A'a. Ai yanzu bari sai dai Allah ya kai mu azumi. Sai azumi ma ya zo.
Allah.
Alƙur'an da shi za mu kai da shi za mu buɗe baki da shi za mu sahur. Duk abin da kike sani shi naman da nama za mu yi.
Alhamdulillah mai gida.
Dagacin ƙauye mai abin ban mamaki ya nutsa cikin cin haram da cin abubuwan da ba nashi ba, shi da matarsa wacce ba ta iya ba shi shawara ta zamantakewar rayuwa.
Madalla. Madalla. Eh, mu sai aka ce mu. Shiga hanya. Allah sarki. Ko samu ruwa.
A ba komai yalla. Ka san ni na zo gaban ka ni har rawar jiki nake. Dama nawa ne dan abu na akuya?
To akuya?
Eh.
5,000 ne ma.
To.
5,000 ne.
Sai yau suka samu.
Allah sarki.
Yau aka samu.
Yanzu Malam Mudi, Allah na tuba. Akuya ne har na manta ma da zancen akuya.
Kamar yaya an manta da?
To yau kwana nawa?
To Allah taimake ka, ba na jin daɗi.
Allah sarki.
Eh. Yau din mama ta ce ta ba da kayanta aka tafi aka siyar aka haɗo wannan ɗin, tunda ita akuya biyu biyu uku uku take haihuwa.
To ɗauka ne ba za ka zo ba. Shi yasa da na haɗa ta akuyar na miƙa ta aka kai ta sa ta cikin baitul mali. Nema take ta ɓata mana dabbobi. Sai kamar karo ko kamar karuwa karuwa akuyar. Awa tumakan mu nan raguna duk da suke.
Allah ya taimake ka yanzu a
Wannan a nan haɗari ne. Ita sai aka ita baitul mali.
Yanzu a raba akuya da bunsuru. To yanzu ba an kai ta baitul mali kenan. To ba ni abin sai in koma in mata bayani ita mai ɗakin.
To amma dai ka san ba haka aka bata ba. Kan taban nan gidan ma.
To yanzu in koma can
Abinci ake bata. Can din ma da aka kai ta. Gidan horon. No
To yaushe zan zo karɓa? Yaushe zan zo?
Ka bari sai in Allah ya sa na samu abin da sai mu aka masa takarda. Na je gurin hakimi na kai masa har na kai wa hakimi wannan kuɗin. To sai ya san shi zai rubuta takarda.
To ni ai shaidar da zan gaya mai ɗakin na nake.
Ga shaida ne na gaya maka ko kai na maka?
Wane ne?
Ah. Ka je ka abin nan an san yadda za a yi.
To ka haɗa ni da wani mana sai a yi mata bayani.
To kuma je tare.
A'a ni na san Allah ya taimake ka da baka haƙuri. Ni banza ni dan wabi.
Saboda Allah.
Banza ni dan wabi.
Kawai. Ni da ta kashe mana rabu. Je ka.
Allah ya taimake ka.
Je ka dai. Ba fa ne maka ba.
Na sani, na sani, na ga kaina.
Da ke garin.
To.
Je ka Allah. Ha?
Wannan shi ake cewa baƙin zalunci a cikin wannan gari.
Kana ji na? Wannan lamari sai mana daidai. Dan tafiyar su mu alheri ta zaman mana. Kaga da haka ake tara abin duniya. Da haka mutum yake gina kansa. Wakili, abin da nake so in fahimtar da kai, wannan tsari ya yi min. Wanne?
Na bayan nan.
Na gan shi.
Shi ta bawa mai gari yan kajin su zai samu na haraji sai zuba.
Na fahimce ka.
Yawa eh.
Na fahimce ka.
Eh.
Kamar zane.
Eh yawa.
Shi ka san fasali shi ne gini. Kamar iyaka haka.
Na mai
Bangaren mai gari ne.
Eh.
Nan gurin haka. Alhamdulillah. To nan gurin kuma fa.
Kai dan ba haka nemo mai fasa ƙofa ya fasa ma ba.
Magana ta kare.
Yawa.
To kaga aka haka sai in fita da fita ta kenan.
Kwarai kuwa.
A'a, da haka ake tara abun duniya. Nan sai na
Nan kuma sai a yi mai.
Nan sai an daura dabba.
Waye ya baka dama ka shigo cikin gidan nan? Kai ka umarce shi da ya shigo?
A'a ya isa.
Kai ka bashi uzuri, waye maka hanzari ka shigo nan? Kai ka yanke mana hanzari kuma ka ce dan me? Zagi na za ka yi?
Ku waye ba ku izinin shigo da Gida kun shigo gida ba izini wai.
Zagi na za ka yi dawai? Ina zagi na zan ambato sunan gyatima in zage ta.
Wai ba ku izinin shigo wannan gidan?
Kai ya muna wakilan gari kana tambayar mu waye ba mu izinin gida. Kai kana da wannan hurumin?
Yawwa an zo gurin. Wannan gidan hannu na yake amana ni aka ba shi, ni nake kawai da izinin in shigo gidan nan.
Ka ji makaryaci.
Ji ne an ce kun shigo kai tsaye kun ballan ƙofa kun shigo haka kawai.
Ka ji makaryaci.
To ko mai garin ne ya kira ku bai isa ya zo yi min iko.
Mai garin kake faɗa haka?
Na ga mai garin.
Ka ji.
Mai kace bai ma ka kai da yake ba hankali kai ka dan fa hankali ba ne mai
Hankali a gidanku ka zo ka siyo ka zo ka samu. Da gari da mai gari duk ba ƙarƙashin jama'ar ka mai gari
da gara da gari da gara da ne mai gari ne.
Gari ne.
To mai garin ma bai sai ya ba kaji.
Kai.
Na ga kai
kai wallahi kai
gida idan yayi wata 6 mai gida baya nan ya zama mallakin mai gari.
yawwa
Saboda mahaukata ne.
Mai ƙarya ne dan wuta ne.
Saboda kai ba ka da kunya. Saboda kai ba ka da kunya. Saboda kai ba ka da kunya.
Tsoron ka zan ji?
Zuwa.
Ni tsoron ka zan ji ko me?
Eh, bari
Tsoron ka zan ji ko a'a. Ai mai ƙarya ai dan wata ne.
Shamaki, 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 bari riƙe makan.
Wannan ai ni wannan abun ai shi ke damuna. A ce duk gari kun buwaye mutane. Kun buwaye mutane. Wallahi wannan mai garin mana. Wallahi da mutanen garin nan za su daka tattawa. Su zo mu haɗa kai mai zanga-zanga wallahi da na kwatan musu 'yancin su. In su ba za su iya ba.
Mai gida, mai gida, wallahi tallahi ka iya bakinka don saboda mai ka sani wallahi tsoron dagacin nan muke yi. Don saboda kwanaki ba ka yi wa malami fa abin nan sharrin cewa ya saci akuya.
Haba, Allah wannan abun zancen banza. Ni fa na je birni na ga yadda 'yan birni suke fafutukar 'yancin su. In wani ita kura musu sai su haɗa zanga-zanga in ga miki su nuna ba su yadda ba kuma dole a bi musu hakkin su. Ni ma nan da za su yadda wallahi sai bi.
Tsakani da Allah ka sani wallahi tallahi ni dai kai nake so akan wannan fitintunan. Tsoron ka nake, tsoro nake wallahi tallahi zai iya ma wani abu.
Ba nake tsoro. Me za mu kashe ni zai yi?
Ba zai kashe ka.
To yanzu bari in fita wallahi daga lungun nan kwarar kwarar zan fara campaign. Allah ya sa na samu goyon baya wallahi sai mun kwata wa kanmu yanci.
Wannan shine matakin da mutanen garin ya kamata su ɗauka tintini.
Kin san ma me yake damuna ne?
A'a.
Yanzu har tunani nake Rabi ya zo zance waje na yau kwana na biyu ban yi wanka ba. Saboda tsabar masifa wai ruwan wanka. Ruwan wanka sai an biya masa haraji. Kai wannan bala'i yana damuna.
Ashe ke ma an zo gurin ku. To bari ki ji in gaya miki. Me garin nan dai addu'a za mu durfafa mu ta yi masa Allah ya kawo mana canji. Saboda kin san wani abu jiya jiya da yamma da ya zo wuce ta ƙofar gidanmu. To miya ce take dahuwa a cikin tukunya. To ƙanshin miya da ya ji daddawar ma sai da aka biya mata haraji saboda neman bala'i da masifa.
Wannan masifa da mai tekama.
Haka zai tara
masifa da mai tekama. Allah Ubangiji ya kama na ƙarshen mai gari.
To amin dai. Dan wallahi addu'a za mu ta yi idan ya mutu kin ga shi kenan mun huta.
Kowa ya huta.
Wannan Ya tsawwala wa kowa ruwa haraji daddawa ma ta miya ma da take cikin tukunyar ruwa ma sai an biya mata.
masifa a kwance. Allah ya kawo mana mafita.
Wannan fa ya riga yayi nisa shirya ne ta Allah ce amma bai baya jin kira. Sai dai Allah ya gyara.
To Allah ya kawo mana ƙarshen sa.
To amin. Allah ya karɓi addu'a mu dan ya tsawwala kowa yana shan wahala. Ba da Allah.
Yanzu kai su ba ka da mutunci. Ka san yadda garin nan ke kuma mutum zai tsaro aure garin nan sai ya kawo harajin aure. Eh? Uban yaro zo ya faɗi shi ma zo ya bada harajin kuɗin sadaki da aka masa. Uban yarinya zo shi ma ya biya kuɗin harajin auren ƴarsa da za a yi. Amma da yake baka da mutunci.
Ka zo kai wannan, ka zo kai wannan aiki. To billahi allazi la ilaha illa huwa, ka gaba auren sai dai a fasa shi wallahi.
Kuma banda abin ka suwiɗi, banda abin ka suwiɗi, duk abin da za a yi na haraji a cikin garin nan da abokananka duk kai kake kawo kuɗin nan. So kuke kullum ranka ya daɗe zuciyarsa tana tafasa, kuɗin nan shi ike ci, to a aljihunsa ike zuba, to ko ci ike. To wallahi bakin cikin ku ba zai kashe shi ba. Abin da ake bayarwa a gyara rijiya, a gyara ƙasa, a yi waye, in damuna ta zo ruwa da yake kwance a nan gurin ku kuke cikewa da jikin ku ake.
Cikin hakimi
Kun ku fahimci Allah har yau.
Je in karɓo haraji. Hakimi tura ne yake yi. Wurin furin fujima nake je in karɓo kuɗin haraji in kai wa hakimi. Amma ku nan kai ku kuma wulakanci.
Allah ya ƙara maka yawan rai. Kuɗaɗen nan ne gaba ɗaya da aka sabgogin bikin nan ne suka
Bikin banza. To tun da ka biya haraji ba, je ka sake ta.
Ka daɗe, ba haka za a yi ba.
Kai, ranka ya daɗe ya taɓa magana ya fasa.
Taimake ka, a duba mana dai a gani.
To ka je ka ɓallo ƙyauren ƙofar ɗakin amarya ka kawo min shi nan in sai da shi.
Ranka daɗe, ba haka za a yi ba.
Kai, ranka ya daɗe i bayani ka ce ba haka za a yi ba.
Na baka daga nan zuwa kwana 3. Ka nemo kuɗi ka kawo, ka biyo ka biya wannan. Ka biya naka. Ka ji na gaya maka. Je ka.
Baka ce an ba ko a'a kake cewa ranka ya daɗe, dama ransa zai daɗe, kai kai shi, kai kai shi.
Je ka. Je ka.
Dukiyar garin da mutanen garin sun mai da su mallakinsu. Duk abin da ka taɓa sai ka ɗau kuɗi ka ba su. Suna ƙarya da hakimi wajen azurta kansu da kuma cusawa cikinsu haramun.
Ina za ka?
Zan je balaguro ne.
Balaguro? Mutuwa aka mai ko kuma tuna ko biki?
A ni yawan harajin nan ne yayi mun yawa. Saboda ka takura mu akan harajin nan, garan tafi wani garin in je can in zauna hankali na ya kwanta.
Eh? Amma ba dan faran ta ba da na kwarfe ka da mari wallahi tallahi. Ni zaka duba ka ce na matsa maka abubuwan da nake yi, furin fujimar da nake yi, duk ba dan ku zauna lafiya ba ne. Kana bacci ɗayan dare, ukun dare, muke furin fujima, muke yawo, muna ta furin fujima kar wasu shigo su mutuncin ku. Nan na karɓi harajin ku, haraji a hannun ku hauka ne?
Harajin ne yayi yawa ranka.
To billahi azimu sai an ninka maka makai. Allah wannan gudun niyyar gudun da kai wallahi ta maharaji sai ka biya haraji. Wallahi wannan gudun za ka fita kenan ka haɗo min gurmi ko? Ko?
A ni dai kawai ne mun yawa.
To kuma dai To nan zan ninka maka wallahi. In kai ne ka naɗa ne ka tuɓe ni.
Je wani garin in zauna hankali na kwanta.
To zo mu je tsoron gidana. Zo mu je tsoron gidana. To.
Ranka daɗe, a ni babban jami'i ne mai kula da al'amuran haraji na wannan yanki gaba ɗaya. Kusan ƙaramar hukuma shida ciki har da wacce kai kake ciki.
Matai. Yau kuma muna da
ni da abokan aiki. Kuma ba mu zo nan ba sai da muka je muka gana da mai girma ciyaman, muka gana da mai girma hakimi. To bisa umarnin hakimi, tunda ku ne mafi kusanci da al'umma, shi yasa ya umarce mu da mu zo mu same ka saboda girman wannan yanki naka, domin tara mana kafatanin mutane don mu gabatar musu, mu wayar musu da kai ta yanda shi haraji yake da yanda za a biya shi.
Ran kai daɗe. Ɗauka ne haraji iyakacin birni can za ku yi kayan ku.
Ai ba haka wani. Shi haraji ba wasu waɗanda aka ke ana biya birni da kuma karkara.
Ranka daɗe.
Mu fa a nan ƙauyen nan namu, mu ba mu da bare. Lafiya lau muke zaune. Ina ce gari sai da bare ake sa haraji.
Saboda Allah.
A ranka daɗe.
Ina.
Ai nan ba Najeriya ba ce? Duk abin da ya shafi ƙasar nan babu maganar birni ko ƙauye cikin al'amari da ya shafi arzikin ƙasa. Kuma sanin kanka ne in dai kana sauraron labarai ga ma rediyo nan a gaban duniya ta shiga rudani rashin samun tattalin arziki. Kuma yadda gwamnati ta yi hikimar tabbatar da harajin nan, bai kamata a karɓa haraji a hannun mutane ba su san menene amfanin ba da shi ba, kuma in sun ba da shi ba su san me za a yi musu ba. Don haka abin da za a yi a can cikin birni mai mahimmanci shi za a zo nan a yi muku, amma da irin wannan.
Ka ga mu yanzu nan abin da in taro kaɗan yadda aka ce ka ɗayan taron nan, ɗayan tarurruka. Yanzu masallaci in za mu shiga sai an caccaje mu. Tara mutanen nan akwai haɗari.
Allah ya ba ku nasara, Allah ya ba mu nasara. Allah ya taimake ku, Allah ya taimake mu. To abin da yake faruwa harka ta tara al'umma yanzu mutane sai su ga kamar cewa wani alama fi aka shirya, ko ba haka ba ne? Tun da gari ne na al'umma da yawa, ko ba haka ba ranka ya daɗe?
Wakili ko? Shamaki. Wannan ya gari. Wannan umarni ne daga gwamnati, kuma umarni ne daga bakin mai girman hakimi zuwa gare ka. Don haka a tabbata an tara mana mutane yanda aka ce sai mun tara mutane, ina mai tabbatar maka sai mun tara mutane an musu bayani.
Amma ni
Kawai abin da za a yi ka ba su kuɗin su.
Ya ba su kuɗin su, ki ba su kuɗin su, ke ma ba su kuɗin su zaki ci. Da wa aka ci? Ba da ke aka ci ba?
To amma ka san a ka'ida dama dole ka auri mace sai ka ci da ita.
Shikenan dan ka aure sai ka ci da ita. Ke sai ki zinga ziga ni nama fa zubawa kike ba. Zuwa fa kike nama.
Umarnin ka nake bi mai gida.
Waye umarnin wa umarnin wa?
Umarnin ka nake bi.
To na baki umarni ki fito masa da kuɗin su.
A'a, ban da shi.
Ye?
Wallahi ban da shi. Ni iyakaci ka dan bani dan abin cefa ne in na yi baki in ba su, abin da na sani kenan mai gida. Amma duk inda kuɗin su yake ka fito musu da shi sai ka ce dama ajiyewa kai ba cinyewa kai.
Abin da nake so da ke. Ki je wurin babbanki wanki ya su sa sai da su a cikin kuɗi a kawo a samu a mai musu zance wuce.
Ni da kake bani kuɗin kake ci a sai gona dama ai ba sayan gona nake ba. Ai zuwa muka yi muka riƙa cin kayan mu. Kuma kai ka gaya min mai gida. Kace banza ta faɗi kawai mu ci abin da ya kamata mai gida. Kaga duk inda kuɗin nan yake kai ƙoƙari ka fito da kuɗin nan. Saboda kai za a kai birni, ni ba a san ni ba mai gida.
Tare za ka yi mu.
A'a, ai ba san mace da zama dagaci ba.
Kin ji ni kike cewa ashe ni ma na zama dagaciya. To kin da kanki. A nan za su zo billahi lazi mu biyu za su kai birni. Nan na ajiye kuɗi a ɗakin nan. Ashe ɗauka kike.
Ba ce mun kai riƙa zara ba.
Ni ce ki dinga zara.
Mai gida yau za a ji mu a waje?
A ji mu.
Yau kowa zai ji abin da muke ciki.
A ji mu, gwamma a ji mu a nan da a ji mu Abuja.
Eh?
Eh,
Wallahi dai ka tafi.
Wallahi tare da mutum.
Wallahi ba za ni ba.
To shikenan.
Ba za ni ba.
To shikenan.
Kuma wallahi in dai baka fito da al'umma kuɗin su ba, na rantse da Allah da Annabi idan ka tafi ka wuce wata 3. Aure zan yi. Aure zan yi mai gida. Ya za ka biya ta mace?
Jiya nake gaya. Na ji ana ta shelan.
To.
Kowa yana zuwa wurin nan, kai me zai hana ka je ka ji me yake faruwa? Haba mai gida dan Allah.
Ai wato ni fa ba zan fita ba. Idan kin ce da ni wai dagaci ya turo san kira yana ta shela. Ai shelarsa ba kiran tsohona ne ba. To ina nan akan bakana na kishin gida kuma da an jima sai in karkace in kama bacci. Dan ba zan je ba. Ba wani abu fa da za a tsina na fa wannan kiran na dagaci zancen banza ne fa. Allah kuwa ina gaya miki.
Ni dai gaskiya mai gida dan Allah da ka daure. Ka daure ni ba dan wani abu sharrin wannan mutumin yana da yawa. Zai iya mana sharri ya ja mana duk wani abin da ba mu tunani.
To ke biki san cewar duk abin da yayi zafi maganinsa Allah. Da wani abin ya zo itare maka ya saka ta gangane ka, sha gaban ka ya addabe ka, ya sako ka gaba. To ka tashi kai addu'a ka gaya wa Allah. Sai Allah ya mai da komai sauƙi. Lokacin da nake neman aurenki, ni ina nema, ana ta ɗauki ba ana ta artabu, kawai sai ni alwala na kama tsiwar dare. Na filfili nake ina ta gaya wa Allah, kawai sai na kwanta bacci, sai ne mafarki ga yar yakumba na. Tun da na ga yar yakumba an ɗoro mata kumbo da kayan lefe na ce to auren nan da ni za a yi. Ai haka rayuwa take.
Baka
Tun da na ga yar yakumba ta ɗoro kumbo aka na ce to wannan auren za a yi da ni. Kuma ni ramin budiddigi ne da kin taɓo na zaki ji huci.
To Allah za a muna abin da ya fi alkhairi amma sharrin wannan mutumin Allah ya kare.
Amin amin. To ai duk sharrin dagaci bai kai sharrin barkono ba. Barkono wannan sai ka taɓa barkono, fadaka barkono, ka gama. Sai ka manta da ka dafa barkono da idanunka, da ka ji alwalanka kai hannunka daman da ruwa kana gwatsa ba. To kuma barkono sai ce ga tsiyata na. Ai barkono ya fi ka sharri. Ai ni kin gama na daɗa karkace ba.
Jama'a assalamu alaikum. Mun ji daɗi da kuka ansa wannan kira. Kuma mun taru a wannan waje domin mu yi muku bayani Akan mahimmancin ba da haraji. Mahimmancin haraji da kuke gani ba kankanin abu bane ba. Amma duk mutumin da bai san mahimmancinsa ba, bai san amfaninsa ba, to lokacin da za a ce ya kawo haraji zai da ciwo a zuciyarsa. Amma da zarar ya daure ya bayar, to abin da zai biyo baya na alheri da mutum zai ji daɗi. Hanyoyi da kuke gani, kwalta da kuke gani, kwalbati kwalbati da ake yi, zuwa gina makarantun islamiyya ko na boko, asibitittuka da ake ginawa, da dukkanin wani abu irin su rijiyar burtsatse, kai daidai da wutar lantarki da ake kawowa, idan ƙasa babu arziki ba za a kawo shi. Saboda haka ku daure, ku cije, ku san amfanin bada kuɗin haraji. Ita kuma gwamnati za ta yi ƙoƙari in kun biya kuɗin haraji ta ga ta yi muku amfani da shi a inda za ku ga amfaninsa. Ƙasashen duniya da suka samu ci gaba, wanda kuke ganin sun fi mu ci gaba, ba su da komai, harajin nan dai shi ya rike su. Sun yarda su ciri haraji su bayar, kuma gwamnatocinsu sun yarda su yi musu aiki da wannan harajin. Jama'a, a yanda duniya ta kasance yanzu, tattalin arziki kullum yana yin ƙasa. In muka yi wasa muka saki, to albashi ma da za a biya ma'aikaci sai mun nema mun rasa, ba ma ta batun maganar ma a zo a yi mana wani aiki na ci gaba a rayuwa ba. Kuma shi harajin nan da kuke ganin sa hawa hawa ne.
Sun sani.
Idan misali kamar mu nan a karkara da muke ba mu da komai da ya wuce mu je mu noma, to mutumin da zai noma eka 10 dole harajinsa zai fi na wanda yake da karamar gona. Saboda haka
Da ba kika fara mu.
To To Allah ya cikan musu.
kika faɗi mu. Yau eh ta
Saboda haka muna fatan wannan bayani ba ma sai an je an ce kawo haraji ba, za ka tako kafa ya kafa ka zo ka nemi masu karɓar wannan haraji ka miƙa musu.
Yana da magana. To ina matsayin kuɗin harajin da muke ta biya na kullum, shi kuma aya yake?
Kullum
a ƙwarai kuwa.
Da Allah ka zauna, Allah ka Zauna.
zauna.
In ga daga bindi kuma mutane za ku
Yalla bai zauna ko ci gaba da
Ka ƙyale ni sai na zauna da
zauna zauna.
In yi baki
zauna da
Ba Allah.
Allah ka zauna.
Ka ce kullum
maka hakan sun da maka su a gari ko suke ina a garin tashin hankali suke nema. Kun bar ku to ka to kan alfajir ke to suke sallah ba, wallahi tallahi ne kiyama maka.
Shi harajin nan ana biya ne sau ɗaya a shekara ko a wata. Sannan ga mutumin da ake karɓa haraji a gurinsa kullum, sai wanda yake yin sana'a ta tafe, wanda yake yawo.
To, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Dan da magana ake akan shi wannan haraji. To ni akai akai ne na biya haraji sau 10, kaga kenan na biya na shekara 10 a taƙaice kenan.
Allah dan Allah ya ji. Dan girman Allah ya ji.
Ka biya sau 10?
Eh.
Yalla bai.
Wa ka bawa?
Gashi nan shi nake bawa.
Ne? Ni kake ba? Ni za ka yi wa sharri? Faran kwatsa ta kwaran kwatso man ana ruwa?
Shamaki.
Ni za ka yi wa sharri, ranka ya daɗe sharri zai mun?
Kwantar da hankalinka shi.
Eh?
Ina ko ranar A'a, Shamaki, Shamaki.
Sittin ka dafa?
Ranar da muka zo nan, ka ce mana ku musulmi ne, kuna kwatanta tsoron Allah. To ka dubi girman Allah, dubi soyayya ka tsakaninka da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Gaya mana gaskiya, kuna karɓar kuɗaɗe a hannun al'ummar nan taku ko ba ka?
Ranka ya daɗe, an zo gurin. Duk abin da nake na duniyan nan aka ce min Allah, aka ce min manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Idan ka ce ni ake ba ba sai na cika wannan ba, Allah ya tsinin albarka.
Ni dama na riga na shirya wa mutuwa. In dai za a ce min akan tafarkin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, na shirya mutuwa. Zan gaya muku gaskiya.
Alhamdulillah.
Zan gaya muku gaskiya.
Alhamdulillah.
Zan gaya wa duniya gaskiya. Ku shaida in shaida. Kai kake tura mu mu karɓo kuɗin al'umma. Ka ce duk wanda bai bayar ba, mace ko da cikinta sai an biya ɗan haraji, kai ka samu.
Bawan Allah, kamar na ji kana so kai magana.
Assalamu alaikum. An zo inda ya kamata mu yi magana. Mutumin nan mu muke ba shi haraji, ina karɓa a hannunsa.
Wa?
Kware. To ba kai nake ba ruwa an za mu ɗiba a garin nan mu ɗiba a sai
Wallahi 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 Allah ranka ne, ka kashe Ka karya ni.
ka ne wallahi.
Ba gyara bane.
Ba gyara bane.
Magana ga wanda za ku magana a kansu.
Kafin alfajir da keto suke sallah asuba.
Kenan.
An yi shiru. Ana nema a wata gari.
To, ka gama?
Ni da aka zo ma ban da shi, dabbobi na aka kwashe.
Ka gama? A'a. A, ka gama? Mi kame cike makamin da
Karke sata a gidanta.
Ka gama? To bari in gaya maka.
Wannan borin kunya ne.
Ranka ya daɗe. Magana ta gaskiya.
Mun iya ɗa ɗiɗo.
Na?
Mun iya ɗa ɗiɗo.
Ka ce me?
Mun iya ɗa ɗiɗo.
Kai, gaskiya ta fito.
Ran kai daɗe, ina da magana. Ran kai daɗe, wannan gawar da yake cewa za a tafi jana'iza ma sai da aka karɓi harajinta.
Magana ta gaskiya. Allah baka nasara. Gaskiya kana zaluntar al'umma. Na farko kenan. Kuma kaga wannan abun? Ina mai tabbatar ma duk faɗin jihar nan duk wanda gwamnati ta kama yana zuwa da al'umma. Gwamnati ba. Na farko kenan. Na farko kenan. Sannan na biyu, ina hakimi ya baka dama idan ka zo kana zama da al'umma su zama? Wannan ya nuna cewa ko da yaushe zaka iya zarowa ka aikata offense. Saboda haka a mu a matsayin mu na masu kula da harkar ga kuma hukuma a tare da mu. Ofisa, ina ganin babu makawa za mu tafi.
Kamar ni, duk mutumin da ya ce ka bashi haraji, to in ka bashi ya baka shaida cewa ya baka takarda cewa ka biya haraji.
Kada ku ƙara ba kowa
haka kuma yanzu ko cewa ina zuwa, Ina zuwa tukuna kafin kai taka magana.
ina da magana.
Sannan kuma ya nuna maka shaidar cewa gwamnati ta yarda cewa ya zaga karɓi haraji, cewa ma'aikacin karɓar haraji.
To wanda muka bayar fa? A'a, ai zai fito da shi.
Za a ɗau mataki.
Duk samu ne kowa da ba san abin da ya bayar ba. Ana ji shi wannan ai da shi aka ci ana karɓa haraji. Ko ɗan uwanka ko babu.
Ga shi.
Ka je can za ka yi. Idan muka je can sai ka yi bayani.
Mai gari ya shiga hannu, domin kuwa ƙarshen tika-tiki tik masu ainihin karɓar haraji daga birni sun yi awon gaba da shi, domin kuwa al'ummar garin sun ƙirfa masa asiri saboda irin azabtar da su da yake yi.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.